Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 45. Wash, Yaya Haidar na gaji. Cikin shagwaɓa Fatima ta faɗi hakan. Haidar kallon ta ya cikin wani yanayi. Ba ke ce kika ce a taho nan ba, sai na faɗa wa budurwata in ce kin jawo ni yawo. Fatima gabanta ta ji ya faɗi, jin Haidar ya ambaci wai budurwa. Yanayin fuskar ta ya canza. Haidar duk ya lura da yanayinta. Murmushi ya san tana jin abin da yake ji game da ita. Ɗago fuska ta yi ta ga sun haɗa ido da Haidar, da sauri ta washe fuska. Haba ya Haidar, ai na san baka da budurwa. Wa ya ce miki ba ni da budurwa? Ina da budurwa mana, kuma ma tana gab da zama matata, amincewarta kawai nake jira. To wace ce ita? Za ki san ko wace ce. Fatima shiru ta kawai, inda ma ta runguma Adil jikinta da ya yi barci can gefe ta koma. Haidar murmushi ya yi ya ƙyale ta ya koma kusa da Ammar da tun tahowarsu bai yi magana ba. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana cikin wata damuwa sosai. Haidar dafa kafaɗar Ammar ya yi. Ammar, ɗago fuska ya kalli Haidar. Ammar, me yasa kake ƙoƙarin saka kanka cikin wata damuwa ne? Haidar, cewa kai ina ƙoƙarin saka kaina damuwa fa. Ka manta abin da ke gabana? Dija ta ce ba ta buƙatar zama da ni fa. Ba ta so na fa. Kana ji kuma ta ƙi yafe min duk laifin da na yi mata. Haidar, ina son Dija, ina ƙaunar Hubbi, zuciyata bugawa take, ciwo take min, ka faɗa min me zan yi. Ka manta Ammar, ka manta abin da Baffa ya gama faɗa? Ka manta nasihar da ya yi maka ne? Ammar riƙe hannun Haidar ya, ban manta ba Haidar, ban manta ba. Insha Allah zan yi ƙoƙarin rage wani abun ko yaya yake. Amma ƙaunar Dija ba ta dannuwa, zan ta addu'a ta so ni ta ƙaunace ni ko yaya ne. In dai za ta zauna da ni ta dinga yi min duk abin da ta ga dama, za ta min wulaƙanci, zan yarda. Na ci gaba da zama da ita. Haidar kallon Ammar yayi yadda ya ruɗe. Ka kwantar da hankalinka Ammar, komai zai shige kamar ba a yi ba. Za ku yi zaman soyayya kai da Amatullah, au Khadija. Ka san bakin nawa ya riga ya saba da Amatullah. Ka miƙa al'amuranka ga Ubangiji, zai mana maganin komai. Bari na yi wa Fatima magana mu je, lokacin sallah ya yi. Ammar gyaɗa mishi kai ya yi. Haidar gun Fatima suka nufa. Da ta koma gefe ɗaya tana tunanin yadda ƙaunar Haidar ta mamaye mata zuciya cikin lokaci kaɗan. Ashe shi akwai wadda yake so ma ita ke wahala. Hawaye ta ji sun zubo mata. Muryar Haidar ta ji, Fatima. Da sauri ta goge hawayen fuskarta, ta ƙi juyowa saboda wani haushinsa da take ji. Me kike ma hawaye ne autar mami? Babu komai. Haidar ɗaga kafaɗa ya, shi kenan taso mu je, ina son komawa gida ne. Na baro waya na can, kada budurwata ta yi ta kira na ta ji shiru. Ku je, zan taho. Mu zo tare ki ce za ki taho, tashi za ki yi mu tafi. Ni da ba sanin hanya ne ba na je na ɓace. Yaya Ammar ya san hanya, ku je tare. Ni ai ke kika jawo mu, don haka tashi za ki yi mu je. Fatima ba ta kalli Haidar ba ta miƙe, ba ni Adil ɗin. Zan iya riƙe shi. Dariya ta kama Haidar ganin yadda Fatima ke ta cin magani. Wai ke me aka yi miki ne? Mun taho lafiya ƙalau duk kin canza. Babu komai. Shiru ta yi ganin hawaye na neman zubo mata. Ba ni Adil ɗin. Miƙa mishi ta yi kawai ta yi gaba. Murmushi ya kawai inda suka tafi shi da Ammar. Masallaci suka tsaya suka yi sallah sannan suka nufi gida. Inna da Dije da Laure na gefe ɗaya. Nawal da Haidar ko suna ta rarrafawa tsakar gidan. Dije tana jin sallamar su ta canza fuska, inda Haidar babu inda ya masauki sai kusa da Inna. Ya ɗora kanshi bisa cinyarta. Umma na, gadanga ba ka jin kunya za ka zo ka ɗane man jiki? Umma na, shekaru nawa ban ji ɗuminki ba sai yanzu. Shiru Inna tai sai murmushin da take yi kawai. Dije ce ta ce, kai ya Haidar, jibi ƙato da kai ka haye cinyar Inna fa. Khadija ta shekaru nawa ban hau cinyar Umma ba. Ke kaɗai ke hawa, kin ga ko ba za ki ce wani abu ba ko Fatima? Fatima kawai da fuska ta inda ta miƙe ta ce za ta tafi. Ammar cewa ya sai zuwa anjima. Fatima tana masu Inna bankwana ta tafi ranta cike da kishi. Haidar dariya ya yi mata, ya san abin da take mawa. Dadi bai yi wa Ammar maganar Dije ba. Ammar ya ɗan ji daɗi, ya ɗauki shi kenan Dije za ta dawo gare shi. Har yau Dadi suka yi shirin tafiya. Ammar cewa zai taho daga baya. Dadi ya san ko me yake nufi don ya ji ba da Dije za a taho ba. Inda shi ma Haidar dama sai ya yi hutun wata 3 kafin ya fara aiki. Fatima ce kawai za su tafi saboda saura kwana 2 su fara rubuta final exam. Fatima ce zaune da Dije cikin ɗaki sun gama bankwana. Inda Fatima ke sanar da ita da sun gama jarabawa za ta zo ta yi kwana 2.
Haidar shigowa ya ɗakin inda Fatima ba ta lura da shigowar shi ba. Alama ya yi ma Dije ta yi shiru. Ta fita daga ɗakin. Murmushi Dije ta yi, "Anty Fatima, na ji kamar kukan Nawal, bari in zo." Fatima tana waigowa suka haɗa ido da Haidar tsaye. "Ya Haidar, yaushe ka shigo ne?" "Yanzu mana." Daga nan Fatima shiru ta yi. Ji ta yi ya kira ta cikin wani yanayi, "Fatima." Kasa amsawa ta yi. "Fatima, tun tasowa ta ban taɓa soyayya ba. Ni ba ma'abocin kula mata ba ne Fatima. Zuwa gidanku wannan karon da muka zo da Khadija kin canza tunanin zuciyata. Lokaci ɗaya ta faɗa ƙaunarki, babu macen da nake son kasancewa da ita har ƙarshen rayuwata kamar ki. Ke ce zaɓina. I love you, Fatima." Haidar yana faɗa wa Fatima haka ya juya ya fita. Fatima rasa inda za ta saka kanta sai saboda farin ciki. Ashe dama ba ita kaɗai ke dakon son shi ba, shi ma yana son ta. Murmushi ta yi. Muryar Mami ta ji tana kiranta. Su fito su tafi. Samun kanta ta yi da jin kunyar Inna da Baffa. Haidar yana gefe suna haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya. A haka suka yi bankwana, Fatima tana ɗaga wa Haidar hannu shi da Dije da Ammar har suka bar ƙauye. Bayan sati 2, ɓangaren Fina kuwa tun da ta dawo take kula da Momi ita da Anty Rabi. Inda cikin sati 2n nan Fina ta yi sanyi, kusan kullum sai sun yi kuka Momi tana nadamar halin da ta saka kanta a ciki. Kullum sai ta yi wa Fina nasihar ta ji tsoron Allah, ita ga abin da ta jawo wa kanta. A yau suka tashi cikin tashin hankali, Momi tana ta aman jini har da gudaji. Ruɗewa Fina ta yi, cikin sauri Fina ta nufi ɓangaren Dadi ta kira shi. Da yake yau bai fita ba, Anty Rabi na ɓangaren sa, cikin sauri suka taho. Momi tana aman jini duk ya ɓata inda take. "Subhanallah Rahama, sannu, mu je asibiti, Rabi gyara ta." Momi cikin ƙarfin hali ta fara magana. "Dadin Nafisa, ba na zuwa asibiti ba ne, ka bar ni na mutu ɗakina don Allah. Dadin Nafisa, don Allah ku kira min Inna." "Sannu Anty Rahama, za ki ji sauƙi, gara mu je asibitin." "Rabi'atu kenan, ki taimaka ki kira min Inna." "To Anty Rahama." Cikin sauri Anty Rabi'atu ta dawo ita da Inna. Momi kallon Inna ta yi. "Inna, ki yafe min abin da na yi miki, don Allah ki gafarta min, yau zan bayyana muku ɓoyayyen halina wanda na san kin fahimci wani abu. Inna, na kasance mace mai son kaina." Daga nan Momi ta faɗi duk wani asiri da take har Fina da ta yi ma jagora ta auri Ammar, har yadda Fina ta nuna son Ammar suka je gun boka. Ƙarshe da ta ce silar kwanciyarta wannan ciwon daga gun boka take. Kuka ta fashe da shi, "Don Allah ku yafe min ko na samu rangwame gun Ubangijina. Ku yafe min Nafisa, ki yafe min, baki dacen uwa ta gari ba. Zan mutu na bar miki abin faɗi Nafisa, kin ga yadda rayuwata ta yi da ni. Ki yi ƙoƙarin gyara rayuwarki Nafisa, ga Rabi'atu nan na san za ta taya ki gyara rayuwarki. Ki ji tsoron Allah Nafisa, kada ki biye wa duniya, duniya ba ta da tabbas. Ki yi ƙoƙarin jawo yaronki jikinki, kin ji? Dadin Nafisa, ka yafe min don Allah." "Rahama, na yafe miki, za ki ji sauƙi kin ji ko?" Dadin Fina kenan. "Inna, ku yafe min." "Mun yafe miki Rahama, za ki ji sauƙi. Na gode muku." Momi kamo hannun Fina ta yi ta haɗa da na Anty Rabi'atu, "Ga amanar Nafisa nan Rabi, ki ɗauke ta ɗiya ki ɗora ta hanya madaidaiciya don Allah." Zubowar wani jini ya sa Momi kasa magana. Idonta ya fara juyewa, Anty Rabi'atu ƙoƙarin biya mata kalmar shahada take. Can Momi ta fara karɓa tana yi. Riƙe hannun Fina ta yi gam, can Momi jikinta ya daina motsi, rai ya yi halinsa. Dadi rufe mata ido ya, "Allah ya ji ƙanki Rahama, Allah ya gafarta miki. Rahama, na yafe miki." Cikin firgici Fina ta kalli Dadi. "Dadi, Momi na ta mutu?" "Ki yi haƙuri Nafisa, Allah ya karɓi rayuwar Rahama, dama duk mai rai mamaci ne. Kuma kowa lokacinsa yake jira, addu'a ke tsakaninku." Fina kallon hannunta ta yi yadda Momi ta riƙe mata shi. Duhu ta gani, daga nan ta sulale jikinta. A nan Fina ta some. Da sauri Anty Rabi ta buɗe firij ɗin cikin ɗakin ta ɗauko ruwa, inda ta zo ta raba hannun Momi da Fina. Kuka ta fashe da shi tana kallon Momi da Fina. "Haba Rabi'atu, menene na kuka?" Dadin Fina amsar ruwan yayi ya fara shafa ma Fina a fuska. Inda ya janyo ta daga jikin Momi aka lulluɓe mata fuskarta. A hankali Fina ta fara buɗe idonta, kallon Anty Rabi ta ga tana goge hawaye. Sannan Inna da ke zaune maido ido ta yi ga Dadi da ta ga ruwa a hannunsa. "Dadi, wai da gaske ne Momi na ta mutu ko mafarki nake?" "Dadi, ba gaskiya ba ne, Momi na bata mutu ba." "Nafisa, mahaifiyarki Allah ya yi mata rasuwa." Fina bin Dadi ta yi da kallo, ga baki ɗaya ji take kamar ba ita ba ce. Momi ta mutu shikenan, yanzu ba za ta sake ganin ta ba, shikenan ta rasa mominta. Muryar Dadi ta ji. Rabi'atu Ja Nafisa ku fita, bari na je na sanar gidan su Yusuf. Abokin daɗin Fina wadda ta sanadiyyar shi suka haɗu da Momin Fina. Dama tun Momin Fina na ƙarama mahaifinsu ya rasu, inda mahaifiyar Momin Fina bata jima da rasuwa ba. Anty Rabi jan hannun Fina ta inda aka bar Inna gun Momi. Anty Rabi zaunar da Fina ta inda Fina har yanzu bata yi magana ba. Nafisa, babu abin da ya rage tsakaninki da Anty Rahama sai addu'a, ita ce kaɗai za ki mata ki nuna soyayyarki a gare ta. Ita ce kawai za ki mata ta yi farin ciki da ita. Nafisa, kowa da kike gani duniya da iya shekarun da zai yi. In lokacin mutum ya yi babu wata sauran dabara sai ka amsa kira. Kai dai bawa abin da ake so da kai ka kasance mai tsoron Allah, ka kauce duk wani abu da Allah zai yi fushi da kai. Domin yadda baka san ranar zuwanka duniya ba haka baka san ranar komawarka ba. In ka mutu kana saɓa mishi, mahaliccinka, za ka haɗu da tsananin azabar da ya tanadar ga masu saɓa mishi. Lokacin Anty Rahama ya yi, ta amsa kiran mahaliccinta. Ki gode ma Allah ki daina kuka, Nafisa. Anty Rahama ta cika da kalmar shahada wadda duk wanda ya cika da ita makomar shi aljanna. Fina wannan nasihar da Anty Rabi ta yi mata gabaki ɗaya jikinta ya kama rawa. Ta manta da mutuwa, komai take yi ta manta da za ta mutu, yau ga Momi ta bar duniya. Momi ta kwanta ta yi jinya, yanayin Momi ya canza daga yadda ta santa. Babu maganin da ba a yi ba don ta warware amma ba a same shi ba. Kaɗan kenan ma a duniya, ina ga an saka mutum kabari. Halinka mai kyau ko marar kyau zai bi ka. Ku zauna tare, ko mai ka aikata zai bi ka. Wata nadama ce ta dirar ma Fina tare da tsoron Allah da ya shige ta. Riƙe hannun Anty Rabi ta yi, "Anty Rabi, na tuba, ta yaya zan nemi yafiya gun Allah kada na mutu haka? Anty Rabi, kada Allah ya ɗauki rayuwata ina cikin fushin shi, Anty Rabi." Anty Rabi kallon Fina ta yi yadda ta rikice lokaci ɗaya sai ka ce ba Fina mai tsantsar nadama kawai take hangowa a idonta. Nafisa, ki nutsu mu yi magana kin ji. Allah mai gafara ga bayinsa, in dai ka nemi yafiya gare sa zai yafe maka. Ka tabbatar da ba za ka ƙara yin makamancin irin wannan laifin ba. Fina ajiyar zuciya ta fara yi tare da tsiyayar da hawaye a fuskarta. Tana ambatar istighfari a bakinta. Cikin tausayi Anty Rabi ta dafa Fina. Nafisa, tashi ki shiga banɗaki ki ɗauro alwala. Fina miƙewa ta kamar za ta faɗi. Sai da Anty Rabi ta riƙe ta sannan ta shiga banɗakin da ke cikin ɗakin ta ɗauro alwala ta fito. Anty Rabi miƙa ma Fina Alƙur'ani ta yi, amshi nan ki dinga karantawa har inda kika iya. Yanzu babu abin da Anty Rahama ke buƙata kuma za ki nuna mata tabbas kina ƙaunarta, sannan babu wata ƙauna da ta rage tsakaninku da ya wuce addu'a. Anty Rabi shimfiɗa ma Fina kafet ɗin sallah ta inda Fina ta amshi Alƙur'anin. Fuskar tana tsiyayar da hawaye. A hankali Fina ta yi bismillah ta fara rera karatunta cikin sanyin murya tana rawa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.